Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin Ba A Raba Hanta da Jini, wanda Jamila Ibrahim na Bature, matar Aminu Ibrahim Yar Gaya, ta wallafa. Kuma idan masu aro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Safiya ta tare a gidan Goggo Rabi, da har take gaya mana cewa niyyata in shiga ɗaya daga cikin ɗakunan ta in dinga kwana. Sai ta ce min a'a, in shiga ɗakin da take kwana mu dinga kwanciyar mu. Na ce, "Gwaggo, ba zan matse ki ba?" Ta ce min, "Kin ji min yarinya, ina kika taɓa jin ɗanka ya matse ka?" Ta ce ka ta farin gadon ta babba wanda a Saudiya ta sayi abunta. Gwaggo dama mutuniyar mutane ce, wannan ya shigo wannan ya fita. Tun bayan rasuwar mijinta sai ta ringa zuwa Saudiya da Dubai tana sare-sarenta da ɓangaren mata, ko me aka ce ta kawo tana kawowa, har shaguna gare ta na kayan ɗaki. Don haka mata suna zuwa koyaushe su yi saye-sayensu. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kamar kullum, yau Hajiya Hauwa ce ta zo, zinari za ta saya, ita kanta sana'a ta kenan kwangilar haɗa lefe. Gwaggo Rabi ta fiddo mata ragowar wanda take da su ta zaɓa, har na taya ta zaɓa. Sai na lura matar tana yawan satar kallo na tun zuwanta. In mun haɗa ido sai ta yi min murmushi. Can dai ta ce, "Hajiya Rabi, in tambaye ki mana." "Ina jin ki, Hajiya Hauwa." Na ce, "Ina kika samu wannan zuƙeƙiyar yarinyar?" Ta yi dariya ta ce, "Ashe baki taɓa samun ta a nan gidan ba ko? Wannan ɗiyata ce, ‘yar yayana ce, ni da mahaifinta uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya." Da idariya ta ce, "Aiko ta kwana cikin sauƙi, ko da yake ma irin waɗannan zuƙa-zuƙan yaran da wuya ba a ce wasu sun daɗe a ciki ba. Duk da haka ni dai ta burge ni. Ɗanya ta nake son na yi wa hanya, can yake Legas, babban ma'aikaci ne, matarsa ce ta rasu, ɗansu ɗaya. Kuma wallahi ba kankan ba na ko yana da hali ko babban aiki ba, yaro ne nagari, don ko ana hutawa da shi. Mutunci dai ake nema da kyakkyawan iri. Na san dai wannan yarinyar babu abin da za a ruɗe ta da shi, ga kyau Allah ya bata, ga kuma kuɗi Allah ya hore wa iyayenta." Ni dai duk kunya ta ishe ni, sai na tashi na bar musu falon. Gwaggo Rabi ta yi dariya ta ce, "Allah sarki, Hajiya Hauwa, na gode, don mai son naka ai ya gama maka komai. Hajiya Ummina amma ɗaura mata aure, da aurenta wata guda kenan da ɗaura auren. Su biyu ne, ɗayar ta tare an yi bikin. Auren Ummina na zumunta ne, don ɗan ƙanina ta aura, shi ma uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya." Ta ce, "Masha Allah, gaskiya Hajiya Rabi kun aje kyakkyawan iri, Allah ya sanya alheri. Don Allah in bukin ya zo karki manta ki gaya mu." Gugu ta ce, "Insha Allahu za ki ji." Hajiya Hauwa ta ce, "To Hajiya Rabi, ba ku da sauran wata budurwar?" Gugu ta ce, "Babu budurwa a yanzu, duk maza ne. Yar budurwar ƙarama ce Ruƙayya, bata wuce 12 ba zuwa 13. To da daddare muna kwance da Gwaggo take ta yi min 'yan tambayoyi cikin hikima irin ta manya, har ta ɗan fara samun kaina. "Ummina, ya kike jin Yusuf ne a zuciyarki?" Na ce, "To Gwaggo, duk yadda nake jin shi a zuciyata ya zan yi? Shi a ya ce min ma tafiya zai yi, wai ƙasar zai bari. Yaban Najeriya saboda me?" In ji Gwaggo.
Na ce haka dai ya ce gogo. A ƙarshe dai na gaya mata gaskiya, ni tun da na fara son shi ban taɓa jin ƙin son shi ba har wannan lokacin. Kawai dai ni sai in ji bana iya zama da shi. Gogo ta ce dalili fa? Ta ce ni dai kawai abin da nake ji kenan. Anya ko ummi na babu sa hannu a cikin al'amarinku? Kin san fa dama akwai masu son raba hanta da jini. Akwai fa masu sawa a turawa mutum aljani a jikin shi. Shu'uman mutane fa sun san shedanci. To sai da Yusuf ya shafi Juma'a 2 cir bai zo Kano ba. Ranan sai gashi ya zo da yamma. Yara suka rugo suna yi masa oyoyo kamar yadda suka saba, ya rarraba musu tsaraba su suma kamar yadda yake musu in ya zo. Suka gaisa da gwaggo amarya da ya tarar a babban falo. Ya shiga wajen mahaifiyar shi. Tun da ya gaishe ta ta amsa shi ke nan, bata sake cewa komai ba, ta ci gaba da abin da ya tarar da ita tana yi. Sai dai shi da Shatu ne suke magana, wadda take ta yi masa surutu. Yadda momi ta yi masa ba fuska sosai ya san cewa shi ɗin mai laifi ne. Don haka sai ya ce momi. Ta dube shi ba tare da ta amsa ba. Ya ce momi, gani ne baki mun magana ba. Ta ce to me kuma kake so in ce maka? Ya ce ni ɗin momi mai laifi ne. Momi ku yi haƙuri ku gafarce ni. To me yasa ka yi mana haka eh? Kai fa ka ce kana son yarinyar nan. Muka yi ta munna da ganin kun haɗa kanku ba wani ya haɗa ku ba. Eh, babu abin arzikin da ba a yi maku ba. An shirya ranar biki sai ka zo ka dakatar da mu, kuma ka faɗa mana dalili babu. Haka kawai ka cutar da mu, ka sa mu muna ƙarya don abin kunya. Na ce ka zo ka ƙi zuwa, to haƙurin me za ka bani yanzu? Tun da mami ta fara magana ya Yusuf ya fara zubar da hawaye. To da ta ga halin da ya shiga sai ta saurara masa. Ya sake cewa ku yi haƙuri momi. Ta ce ni kan abin da nake so, in kana son ka ga farin ciki na, ka je ku daidaita kanku da kai da ummi. Ba haka ba gaskiya ni na yi fushi da kai. Ya ce fushi da ni momi? Kada ki, don Allah kada ki fushi da ni momi. Ko za ki kira Safiyan ne ki gyara? Ba zan kira ta ba, kai kaɗai ɗinka za ka gyara. Ai duk yadda za ka yi ki gyara ka sani. Ya ce to shikenan momi, zan gyara, amma ina neman addu'arki. Momi ta ce insha Allah. To sai bayan sallar magariba ne ya tambayi Mansur ya ce anti Ummi fa tana gidan gwaggo Hajiya Rabi. Ya ce tun yaushe? Ya ce gaskiya na mance ranar amma tana can. Ni dai ina daga cikin ɗaki tun bayan da na yi sallar magariba ina bisa sallaya. Gwaggo Rabi da ke falon na ji tana cewa a'a mutanen Kaduna saukar yaushe. Ya ce ɗazunan na zo gogo. Sannu da zuwa, sannu da zuwa. Sai gabana ya faɗi da na ji murya ya Yusuf. Kamar wani tsoro ne a zuciyata haka na dinga jina. Ya zauna suna ta gaisawa da gogo, da kanta ta tashi ta shirya masa abinci wanda dama mai aikinta ta gama. Yana ta ci suna hirarsu. A cikin hirar ne take cewa Yusuf, wai me yasa kuka yi mana haka? Menene matsalar ku? Haka kawai an dakatar da buki babu wani kwakwaran dalili, me ke faruwa ne? Ita dai Hajiya Ummi ba mu ji komai daga gare ta ba. A zuciya shi ya ji daɗi kenan Safiya ba ta faɗa wa kowa abin da ya haɗa su ba. Gogo ta ce me ke faruwa ne Yusuf? Ya ce wallahi gogo Ni fa ba ni bane nake gudun Safiya, ita ce take guduna. Ita kuma ta dakatar da bukin nan. Wallahi ko yanzu ta ce ta yadda ta amince sai mu tare. Amma don Allah Goggo, ke kawai na faɗa mu haka, kada ki bari kowa ya ji haka. Ba na son kowa ya ga laifinta. Na yadda na amince a bar laifin a kaina. Kawai Goggo, ƙaddara ce da jarabawa da ta faɗa mana. Ni kaina na rasa yadda zan yi na fassara ta. Kawai addu'a nake a wajen Allah ya sa mu cinye wannan jarabawar ba tare da mun saɓi Ubangiji ba. Gogo ta ce, kai, wannan lamari naku yana da ɗaura kai. Allah ka dube mu ka gyara wannan al'amari. Sai Yusuf ya ce, Gogo, ina Safiya? Aka ce tana nan gidan. Ummina tana jin ka ai. Ummina, zo mu ki gaisa da yayanki, ai kina jin shi. Da fito falon, ya dube ni na dube shi, ya ɗaya min murmushi, ban dai mayan masa ba. Sai na ce, ina wuni? Ya amsa, lafiya. Sai kawai na juya na koma cikin ɗaki inda nake. Duk da ƙananan kaya ya sa, amma na ga fuskar shi duk ta faɗa kamar ya yi ciwo. Suka ɗan yi hira ba mai yawa ba har ta tambaye shi, yaushe za ka koma ne? Ya ce, jibi zan koma. To ka je ka gaida babanku na ya kasai? Ya ce, ban je ba, amma kafin in koma zan je. Ta ce, yawwa, ka faje, kada ka yadda ka koma baka je ka gaida su ba. Ya ce, insha Allahu zan je. Gogo ta raka shi suka tsaya suka yi maganganunsu. Bayan Yusuf ya tafi, Gogo ta shiga ta yi ɗan ƙaramin shiri ta ce, ummina, zan ɗan fita, ba nisa zan yi ba, ba zan daɗe ba. Na ce, to Gogo, a dawo lafiya. Ta fita, ashe Goggo gidanmu ta je wajen babana suka yi zance sosai tun zuwa na gidanta da irin hirarrakin da take yi da ni har da zuwan ya Yusuf. Yaya, ka taimaka wa yaran nan da addu'a. Ni kan sai nake ganin kamar da sihiri a cikin lamarin yaran nan. Babana ya murmushi ya ce, ba komai, insha Allahu za a yi. Ita Goggo bata sani ba, ai babana addu'a yake yi mana, ba a yanzu ne kuma zai fara ba. Babana ya ce ma Goggo Rabi, ki gaya mata ta ringa addu'a da karanta Fatiha, Kul huwallahu da Kulu'uzai da Ayatul Kursiyu. Washe gari da safe kusan 11 ya Yusuf ya zo gidan Goggo. Ya ce, Goggo, wurin Safiya na zo. Ta ce, jiya da daddare Balaraba ce ta haihu. Ɗazun da Abdullahi ya zo na ce ya kai ta, tana can. Ya ce, Allah ya raya, me aka samu? Goggo ta ce, namiji. Ya ce, yanzu yaranta nawa kenan? Ta ce, yaranta huɗu kenan, maza biyu mata biyu. Kaga ta haɗa wake da shinkafa kenan. Suka yi dariya tare. To Gogo, kina ganin in je in same ta a can ba komai? Eh, ka je mana. Sai dai abin da nake so da kai, ka dinga addu'a, kada ka yi wasa wajen yin addu'a. Ya ce, ina yi. Gogo ta ce, to ka ƙara ninkawa a kan wacce kake yi. Wannan al'amari naku kamar da sihiri a cikinsa. Kuma kada ka damu da duk yadda ta karɓe ka, don tun kafin zuwanka baka ji irin hirarka da muke yi da Ummu ba. Amma ga ka ka zo sai na ga duk ta canza. To yaya da ya zo gidan Anti Balaraba bai shiga ba, sai da ya aika yaro daga waje a cewa Balaraba ga bako Yusuf ne. Sai ta tashi cikin murna ta ce a ce ya shigo. Ta buɗe masa wajen mijinta suka zauna suna gaisawa. To da yake abokan wasa ne suka yi ta cashewa, ta ce, kawai ka ce mun ka biyo ta. Ya ce, na biyo tan, amma na haɗa ne har da zuwan miki barka. To yaushe rabonka da gidan nan? Ya ce, kwana biyu fa. To ki min uzuri, Lokaci baya isa ta in je ko ina, ba ma kowane sati nake zuwa ba. Suka dai ɗan hirarsu ta zumunci. Ta ce, bara da in turo maka gimbiyar, kada in ɓata muku lokaci. Ya ce, da kokin kyauta. Suka yi dariya, ya ce, a kawo min bebin in gan shi. Na ɗauki jariri na nufi inda yaya yake a zaune, fuskar shi cike da fara'a, saɓanin ni da na ji ɓacin rai duk ya mamaye min zuciya. Duk haushin shi nake ji har da tsana, na ji na tsane shi, sai kawai na tsaya cak. Ya ce, ya dai, ya kika tsaya, ki zauna mana. Ya ce, to in na zauna me zan yi maka? Mata ta ce faki, ni ina da abin da zan ce miki in ke ba ki da wanda za ki yi mu. Ya miƙo hannayen shi, ba ni bebin in gan shi. Na mika masa, ya gama duban yaron ya ce, masha Allah, mu ma Allah ya nufe mu da ganin namu a hannunmu kamar haka ko? Ya dubi fuskata ya ce, ko Safiya, baki ce min amin ba. Na ce, ni magana kama ƙara ɓata min rai take yi, don ko wallahi na tsane ka. Kin tsane ni Safiya? Akan me zaki tsane mijinki? Gashi ni kuma son ki nake yi har ba shi da misali. Don Allah ki daina tsanata. Na ce, to ni ba na son ka, don Allah ka daina damuna, kada ma ka ƙara zuwa inda nake, ni fa ba na so ina ganin ka. Ba ki son gani na Safiya? Haka na ce. Sai Yusuf ya miƙe tsaye ya ce, to Allah ya mani maganin abin. Sai ya ciro kuɗi aljihunsa ya ɗora bisa jaririn. Ga wannan ki ba wa mai jegon, zan koma sai na sake dawowa. Ban yi masa magana ba, ya fice ko sallama bai yi da Anti Balaraba ba. To masu sauraro, bari mu tsaya a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da sharhi, shawarwari ko ra'ayoyinku a dandalinmu. Kamun zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.